أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Masu girma shugabanni kuma malamai na wannan makaranta mai albarka, masu girma 'yan uwana, abokai na da'awa Nisa'u Sunna Katagum Local Government, 'yan uwana ɗalibai maza da mata da muke ɗakin wannan taro, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya ta Asabar 21 ga watan Zulqa'da, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda shi ne daidai da 10 ga watan 6 shekara ta 2023 miladiya, a wannan makaranta mai albarka ta Adamu Adamu College of Nursing and ko Nursing Science ko da ke nan a garin Azare. Alal hakika na yi farin ciki da wannan haɗuwa tamu, duba da bayanai da ya riga da ya riske ni tun a jiya game da makaranta, sannan kuma da abin da idona ya ganan mun. Maza kar ku ce na yi son kai. Ina shigowa abin da ya fara ɗaukan hankali na shine, masha Allah, ɗalibai na ilimin boko amma sanye cikin sutura ta addinin Musulunci. Da haka wannan abun farin ciki ne kuma da ya sa ni na ji alhamdulillah da Allah ya sa na daddaure na samu na zo na kawo wannan ziyara, tunda ban taho daga gida da shirin ta ba. Jiya da daddare nake samun bayanin zuwa, sai na ga to ban shirya ba, ban san me zan ce muku kai tsaye ba, tunda wani lokaci ban fiye son yin magana irin haka kai tsaye ba. To amma dai yan uwa da suka nuna lallai akwai muhimmancin a zo a haɗu ɗin, kuma sai na ji daɗin zuwa ɗin da na zo, ganin ku kaɗai ya sanya mun farin ciki. Allah Ubangiji ya albarka a rayuwarku, ya sanya mu kuma ilimin da kuke nema albarka, ya ba ku ikon hidimta wa addini wannan ilimi da za ku samu. To kasancewar a farko na ɗauka iya zaman na mata ne zalla, ban ɗauka cewa za mu samu baƙuncin 'yan uwa daga ɓangaren maza ba. Abinda na yi tunani, nasiha ko ba na cire ku ba ne ba. Ina dai ba da uzuri kan ku ji ina ta magana ina ta kallon su, kuma su kaɗai nake ta magana da su. Insha Allah kuma za ku samu abin da za mu fa'idanta da shi baki da insha Allah. Amma dai ina ba da hanzarin ne tun farko, kar a ce wannan malama 'yar son kai ce ko. Na yi tsammanin cewa iya zaman namu zai zamanto ɗalibai mata ne kawai zalla ɗin. To shi sa abin da na yi tunanin zan yi ba wani wa'azi zan yi dogo mai tsayi ba. Kawai dai na kalli cewa a galibi irin waɗannan wurare, musamman makaranta irin wannan ɗin, akan samu ya zamanto matasa ne masu ƙananan shekaru galibi suka fi yinta. Akan samu wanda suka ɗan fara yin nisa ɗin, amma su ne kaɗan. So nasiha ce nake so in yi mana da ni da ku baki ɗaya da ma duk wanda yake bibiyar mu. Amma kafin in shiga cikin abin da zan ce kamar nake so na isar, farko zan fara tunatar da ku ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muku a matsayin ku na 'ya'ya mata musulmi waɗanda suke a ƙarƙashin inuwa ta addinin Musulunci. Ki gode wa Allah Maɗaukakin Sarki cewa kin amsa kiran Allah Maɗaukakin Sarki. Kin amsa ta hanyar abin da ya aiko manzanninsa da shi, kina cikin waɗanda suke ma Allah Maɗaukakin Sarki bauta. Manufa ta samar da ɗan adam a ban ƙasa, Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bautar Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce cewa babu wani abin haihuwa da za a haife shi face Allah Maɗaukakin Sarki ya nufi cewa zai zo a daidaitaccen tunani, daidaitacciyar fahimta, zamirin shi babu wani gurɓata a ciki, amma iyaye su ne suke da akalar ɗaukan shi Su kai shi zuwa ga addinai daban-daban waɗanda suke Allah Maɗaukakin Sarki bai yarje ma al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kai ba. To sai ke Allah ya taimake ki kika samu iyaye da suka dora ki akan gwadabe na addinin Musulunci, fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Ki gode wa Allah Maɗaukakin Sarki idan kin fuskanci cewa kina wayar gari ki sallar asubahi, ki azhar, ki la'asar, ki magriba, ki isha'i ba tare da kina wasa da sallah ko kina jinkirta ta ba. Ki gode wa Allah cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya baki kyakkyawar zuciya wadda take cike da imani. Duk abin da ya faru da ke na alkhairi ko na akasin haka, kina mai mayar da al'amarin ki baki ɗaya ga Allah Maɗaukakin Sarki. In kika shiga damuwa, ba kya tunanin barin je gurin bokawa ne, barin je malamin tsubuwa ne. Kina kashe dare ki zauna ki addu'a, ki roki Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo miki mafita. Ki gode wa Allah Maɗaukakin Sarki cewa Allah ya azurta ki da kunya da kamewa. Wannan ɗabi'a ta imani da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a cikin wannan kunya ɗin. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana a cikin hadisai daban-daban cewa imani yana tare da kunya ne. Kunya wani ɓangare ce na imani. Kunya tana zuwa da dukkanin wani abu wanda yake sunan shi alkhairi. Kunya tana zamantowa ma'abocinsa ƙawa da ado da ƙawatawa a cikin dukkanin abin da yake gudanarwa. Ki gode wa Allah cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ki da majingina wadda za ki jingina da ita domin ɗaukar ragamar rayuwarki. Ke mace ce mai rauni a halitta da ɗabi'a. Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicce ki ya san da haka, shi sa ya shar'anta a cikin addininsa na gaskiya cewa kar a baki ki tagayyara, kar a baki ki wahala. Kina a matsayin ya, uba ko makwafinsa su kula da ke, abin da za ki ci, abin da za ki sha, abin da za ki sanya. Kina a matsayin mace ta aure, aka sanya kula da ke a yara ta ya a wuyan wa mijinki da yake auren ki. Bal ma aka sanya kyautata miki da zai cikin wani alamu ne alkhairi. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairin ku shine wanda yake alkhairinsa ya yawaita ga iyalansa. Manzo Allah kuma ya ce ni na fi ku alkhairi ga iyalaina. Ki gode wa Allah da wannan ni'ima da yake. In kin girma kin kai shekaru na rauni, ba a ce shi kenan taki ta ƙare a baki ko a tattara ki a kai ki gidan gajiyayyu ko gidan tsofaffi, irin yadda muke gani a Turawan Yamma wanda babu addinin Musulunci a cikin ɗabi'unsu da halayensu. Iyayensu in sun girma sai a tattara su, ba za mu iya da wahalar su ba, a je a ɗauke su a kai su gidan tsofaffi. A'a, ke addini sai ya sanya cewa neman aljanna ma a cikin yardar ki yake. Ba a yadda a muzanta miki ba a mu'amala, ba a yadda a tozarta ki a matsayin ki na uwa ba. Ruɓan ki ma a matsayin ya, addini ya sanya shi ya zamanto wani lada ne na musamman da ma'abocin wannan abu zai samu. Balma manzala sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa duk wanda ya kula da ‘ya'yayensa mata da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da su, ya tarbiyyantar da su tarbiyya mai kyau, za su zama mishi iyaka ko kariya da wutar jahannama. Ke ɗin nan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya miki wasu ababen kwaikwayo, mata nagartattu magabata na wannan al'umma, waɗanda suke in kika kwaikwaya daga gare su rayuwarki za ta nagarta. Madadin a ce miki ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza kaɗai, wannan watakila zai shiga kan wata amma ba zai shiga kan wata ba. Sai aka sanya miki magabata wanda za ki riƙa kallo kina kwaikwayo daga gare su domin ya zamanto rayuwarki ta inganta. Ke ba a bar ki ki tafi haka nan iska da guguwa da duk abin da zai zo ya iya kaɗar da ɗan adam daga daidaitacciyar hanyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da bi ta ba. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ba a bar ki ki zauna haka ba, sai aka samu miki wasu hukunce-hukunce wanda suka dace da ɗabi'arki, suka dace da rauninki, suka dace da halittar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora ki a kai, domin wannan shi ne za ki zamanto kin samu ingantacciyar rayuwa. Ki gode wa Allah cewa ke mai tsada ce a addinin Musulunci, ke mai daraja ce, ke mai kima ce, ba a wasa da ke. Duk wanda kika ga yayi wasa da mace ko ya wulaƙanta ta, to bai san meye abin da addini ya ce a kanta ba, ko kuma ya sani amma ba zai aiki da shi. A wannan gurbi naku sai in ce muku ku ƙara gode wa Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi ku cikin dubbai na matasa ire-iren ku.
Ya ba ku ni'ima ta hankali, ya ba ku ni'ima ta fahimtar addini, ya ba ku ni'ima ta ƙwaƙwalwa da basira da za ku fahimci karatun da ba kowane gama gari ba ne ba zai iya shi ya fahimce shi. Ya zaɓo ku ya kawo ku nan gurin. Allah yanzu a cikin ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki da ya yi miki, shin mun ƙiyasce ko mun ƙidaice rabi ko ɗaya bisa ukun shi ma? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da haka ki sani duk wani wanda yake da ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki yake azurta bayi da ita, to ba zai zama ko kuma an bar shi sasakai ba. Dole akwai jarabawa, dole akwai 'yan hassada, dole akwai 'yan bakin ciki, dole akwai masu ƙyashinki akan wannan ni'ima ɗin da kike ciki. Da haka ki buɗe kunnenki kar ki kuma haska zuciyarki ki zamanto mai fahimta da basira. Ki gane cewa kina da ƙalubale daga fuskoki daban-daban a cikin rayuwarki. Kina da ƙalubale na waɗanda suna nan makwaɗaita, mayu waɗanda suke dib da dib suna bin ƙafafun mata domin su gani sun zamanto musu dalili da za su yaye musu wannan alfarma da sutura da Allah Maɗaukakin sarki ya musu, da za su raba su da tsarki da ɗaukakar sha'ani da Allah Maɗaukakin sarki ya musu. Kina da makiya waɗanda har kullum tunaninsu cewa su nuna cewa addinin musulunci ya kaskantar da ke ne, ya mai da ke koma baya, ba ki da kima, ba ki da daraja, an ce ki zauna a cikin gida, an ce sai kin nemi izini za ki kaza, an ce ki sanya hijabi, an ce ki kaza. Suna nan kullum ba su gushe ba kuma ba su yi ƙasa a gwiwa gurin so sai sun sa wannan da'awar tasu ta yi kaka gida a cikin zukatan mata ba. Ki sani da yawa daga cikinmu akwai waɗanda suke da ƙalubale na samun rauni na abin da ya shafi tsayawar majibinta lamuransu a kansu, bisa ɗora su akan gwadabe wanda yake ya kamata. Da yawa suna da wani. In Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe ki, ya sa kika fahimci cewa kina da wannan matsalar, to sai ki ƙara wa kanki ƙarfi akan wanda kike da shi, ki ƙarfafi zuciyarki, ki gyara ayyukanki domin wannan shi kaɗai ƙalubale ne a kai. Maza waɗanda ake rayuwa da su waɗanda suke gurɓatattu a cikin al'umma, wanda shaiɗan har kullum bai gushe ba yana busa gangarsa na cewa ya jawo tunaninsu da hankalinsu ya ɗora musu akan ga wata nagartacciya, ya za ya ɓata rayuwarta, ga wata mai hankali, mai mutunci, mai kamewa, ya za ya tozarta ta. Suna nan suna yi, kuma waɗannan duka ya kamata ki sanya su a matsayin ƙalubale ne a gare ki na rayuwa. Don haka bisa waɗannan ni'imomi da Allah Maɗaukakin sarki ya miki, da bisa waɗannan ƙalubale kaɗan da na iya hararowa ko na furta mana yanzu, sai in ce miki, ‘yata, ƙanwata, ‘yar uwata a musulunci, ina gabatar miki da nasihohi kamar haka. Nasiha ta farko da zan yi miki shine har kullum kar ki gusar da tunaninki akan tuna cewa mu ɗin nan al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mu ce Da haka abin da nake so a cikin wannan nasiha ta farko shine ki fahimci cewa al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam al'umma ce ta ƙarshen zamani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi ingantacce cewa aikowar da aka yi mishi, ma'ana saƙon da ya zo da shi na annabta da tashin alƙiyama, ya ce ka hataini. Ashe kenan idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacinsa, yanzu hijirar manzon Allah 1444, waɗannan su ne shekarun, ya ce bu'istu ana wasa'at ka hatain. To yanzu da ni da ke da muke rayuwa yanzu, me ya kamata mu? Cikin alamomi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya furta na cewa ga alamomi nan da in sun zo to a sa ran cewa alkiyama ta kusa, da dama daga cikin malamai suna ambatawa sun riga da sun fara bayyana. Shin muna da wani lokacin ɓatawa? Muna da lokacin da za mu zauna mu miƙe ƙafa a kan shi? Muna da lokacin da za mu ba da dama waɗannan fitintunu na zamani da suke kaiwa suna komowa mu bari su tafi da mu? Tunda mun yarda cewa lokaci ne na fitina, lokaci ne da ba da al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama ba da, fatuba lil ghuraba.
Kar ki yadda ki bi cikin waɗannan wanda suke su ne masu yawa, waɗanda suka lalace suka kauce daga hanyar Allah. Ki zamanto cikin waɗanda suke kaɗan ɗin nan zaɓaɓɓu wanda suke bin addinin Allah madaukakin sarki. Ki yadda cewa lallai za ki riƙe wani garwashi ne a hannunki mai zafi, ta yadda gwargwadon wannan zafi da dagewa da zaki, gwargwadon yadda ake sa ran Allah madaukakin sarki zai tanadar miki da kyakkyawan sakamako. Wanda shi ne nasiha ta a gare ki na farko. Har kullum ki riƙa tunanin cewa alƙiyama ta kusa, duniyan nan ba komai ba ce, tana dab da ƙarewa, ba ni da lokacin ɓatawa a aikin banza ko shirme ko shiririta. Abu na biyu, ki gane cewa duk wani maƙiyin addinin musulunci to kina ransa, kuma ke ce farko idan ya tashi tunani. Ina ce kina ransa, ba ina nufin da Khadija da Ruqayya da Zainab kaɗai ba, ina nufin ke a matsayinki na mace musulma. So yake yi ya ga ya gurɓata ki, domin da ke ɗin ne za a isa zuwa ga lalata 'yan uwa maza. Idan mata suka zamanto nagartattu, shiryayyu, jajirtattu a addini, to shi ne za su tarbiyyanci 'ya'ya na ƙwarai, za su tarbiyyanci 'ya'ya masu manufa, masu kishin addini. Sanda aka lalata mata, aka buɗe ƙofar alfarmarsu, aka shiga aka mayashe su masu arha, shi kenan sai ya zamanto al'umma ta gurɓace, ta kauce daga kan abin da yake na daidai. Don haka ki yadda cewa ana nufin ki da sharri, domin in ka yadda akwai wani abu da yake tunkaro maka, to har kullum za ka zama cikin shiri. Amma in baki yadda ba, kina ganin to ni wace ce, waye ya damu da ni, duk wani wannan abin da ake ta faɗa a ta cewa ana nufin matan musulmi da sharri, ana nufin kaza, ni ban gan shi ba, dukkan ba mama ce, duk kaza ne, to za ki iya faɗawa a cikin wannan kwazazzaban. Da haka ki yadda da wannan ƙalubalen da yake fuskantar ki kuma ki shirya mishi. Abu na gaba, kar ki yadda da irin kiraye-kiraye da turawan yamma suke yi da su da karnukansu masu biye musu, da kuma munafukai daga cikin musulmi, waɗanda har kullum fatansu da burinsu shine dama su ga al'ummar musulunci ta tarwatse, al'ummar musulmi ta wargaje, wannan kyawawan ɗabi'u da wannan kyakkyawan yanayi da al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta rayu akan shi tun farko ya zamanto ya rushe. Abu na huɗu, ki yarda cewa ke mace ce, ki riƙe wannan kima da daraja da alfarma da addini ya miki. Ki yadda da bambance-bambancen da yake tsakaninki da namiji ta fuskar hukunce-hukunce na addini, sai ki zauna lafiya. An ce ki sa hijabi, ki sa hijabi. An ce ki zauna a gida, ki zauna a gida. An ce kar ki fita sai da izini, ki nemi izini. An ce kar ki tafiya tsawon kwanaki kaza sai da muharrami, kar ki wannan. An ce kaza, an ce kaza, ki yi ƙoƙari ki kiyaye. In kika yadda da wannan, to sai kiga kin zamanto mace mai kima, mace mai daraja, mace mai riba a idon duk wanda yake kallon ta. Amma in baki yadda ba, kin ce ke mai arha ce, ke ki sai kin kwaikwaye su, abin da suka yi mu ma za mu iya, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, to za ki wayi gari kin fita daga sinfin mata waɗanda suke musulmai cikakku wanda addini ya gatanta su, ya darajta su. Ki kula da sallah a cikin rayuwarki, kula na riƙo na kankan. Duk wani haske da ɗan adam zai samu a rayuwarsa bayan kasancewarsa musulmi yana cewa a cikin kula da abin da yake na addini. Abu na farko kuma na ibadu da Allah madaukakin sarki ya shar'anta shine sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa sallah ita ce abu na farko da za a fara yi ma ɗan adam hisabi a kan shi. Abin da yasa na ce bari yi mana wannan nasiha, saboda mu mata muna da sakaci, muna da wani lokaci shiririta, ina waya, ina chatting, ina kallon TV, ina bin series, ina hira da ƙawa, sai a kira sallah. Lokacin sallah har sai ya jinkirta ya yi nisa, wata ma sai ya fita sannan za ta zo ta haɗa da wannan da wannan ta yi. To wannan ba za ki samu albarka a cikin rayuwarki ba, domin yadda manzo Allah ya faɗa, sallah haske ce, duk wanda ya kula da ita za ta zamanto mishi haske a rayuwa, za ta zamanto mishi hujja ranar gobe kiyama, za ta zamanto mishi tsira da kuɓuta daga azabar Allah madaukakin sarki, yayin da kuma wanda ya akasin haka shi ma ya san da me zai samu. Nasiha ta ta shida shine ki yi ƙoƙari iyakar bakin ƙoƙarin ki ki zamanto wakiliya ta addini ta alkhairi. Ki ba da tasiri bisa abin da za a gani a kwaikwaya a gare ki na kyakkyawan kwaikwayo, umarni da kyakkyawa, hani da mummuna. Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah.
Na daga cikin abin da ya gadar wa al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama alkhairi shine kasance wata al'umma ce wadda idan ta ga mummuna tana gyarawa, ta kuma umarni da abin da yake kyakkyawa. In kina so rayuwarki da abin da duk kika sa a gaba Allah Maɗaukakin sarki ya sa miki albarka a ciki, ya gadar miki da tarin alkhairan da yake gadarwa da bayansa nagartattu, to ki zamanto mai umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa wallahi la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar ta dalilinka mutum guda ɗaya tak ya gane gaskiya ya bi ta ya aiki da ita, ya fi maka alkhairi sama da jajayen raƙuma. Kuma manzo Allah ya kuma cewa man dalla ala alkhairi falahu mithlu ajri fa'il. Duk wanda ya yi nuni da abin da yake na alkhairi to yana da lada kwatankwacin ladan wannan wanda ya aikata wannan. Da haka karki hana kanki wannan alkhairi da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a cikin wannan al'umma a duk inda kika samu kanki. Abu na bakwai shine ki yi alfahari da addinin musulunci. Ke musulma ce, 'yar musulmai ce, ki ji cewa wannan wata ni'ima ce mai girman gaske. Ki ji cewa babu wani abu na gata da ɗan adam yake samu da ya gatanta ki sama da wannan. Ko menene gatan da kika samu? Ko menene gatan da kika samu ya zamanto ki ji a ranki cewa yana biyo gata ne na abin da ya shafi addini, yana biyo izza ne da addini ya samar ko ya sanya a cikinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce bashirul munafiqina bi anna lahum azaban alima alladhina yattakhiduna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi mawa munafukai bishara da cewa suna da azaba mai raɗaɗi da ya tanadar musu. Suwaye munafikai? Su ne waɗanda suka ɗauki kafirai a matsayin su ne waliyansu, da su za su kwaikwaya, da su za su haɗa kai, da su za su yi kaza. Ma Allah Maɗaukakin sarki ya ce shin suna tsammanin cewa a gurin su ne za su samu wata ɗaukaka? A yabtaguna indahum al-izza fa innal izzata lillahi jami'a. Allah Maɗaukakin sarki shine mai ɗaukaka ɗan adam, gare shi ne duk wani maɗaukaki da kaga ya samu ɗaukaka to Allah ne ya ga dama ya azurta shi da wannan. Da haka duk abin da kike nema, kike so, kike ganin cewa ya zama miki sai da ɗaukaka a rayuwa, yana bin bayan hanyar Allah Maɗaukaki sarki ne. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina walakinna al-munafiqina la ya'lamun. Shi sa Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa mu, yana nufin musulmi, mu mutane ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka sha'aninmu da musulunci. Kuma duk sanda muka zamanto muna neman ɗaukaka a koma bayan musulunci to Allah zai kaskantar da mu. Wannan magana ce da ya kamata kullum ta riƙa yawo a kanki, a kaina, a kanmu baki ɗaya. Mu ji cewa da musulunci ne muka samu ɗaukaka, muka samu girmama sha'ani da halayen da musulunci ya kira da su ne idan muka siffantu za mu zamanto nagartattu mutane waɗanda suke za a lissafa su a cewa sun yi nasara a rayuwa. In an ce ɗaukaka ba kawai ana nufin a ambaci sunanka kaɗai shine ɗaukaka ba. Ta iya yiwuwa a ambaci sunanka amma wannan ba ɗaukaka ba ce ba a gurin Allah. Da haka dukkanin wata ɗaukaka tana a koma bayan ɗaukakar da za a neme ta ne ta hanyar Allah, sannan kuma ya zamanto wannan bawa ya ɗaukaka har a gurin Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar aikata ayyuka na ƙwarai wanda Allah Maɗaukakin sarki zai yarda da shi a kansu. Nasiha ta ta takwas. Ɗan adam da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi ya sunnanta mishi wata hanya wadda take yana da lalurar ta a cikin rayuwa, ita ce hanya ta aure. Kar ki yadda da wannan tunanin da ake bayarwa. Aure matsala ne, aure damuwa ne, aure ba abin da yake cikin shi sai kunci. Maza ba su da kirki, maza kaza, duk wanda kika gani mara kirki ne. A'a. Duk yadda zamani ya lalace akwai mutanen kirki. Kuma duk abin da kika sa a gaba na manufa ta rayuwa, kar ki mance da wannan bigiran domin ke 'yar halali ce ta aure aka same ki. Da haka ba za ki tozarta aure ba, ba za ki kyamace shi ba, ba za ki ɗauke shi a matsayin cewa ba wani abu ba ne ba na ci gaba na rayuwa. Kina a tsaka da karatun nan idan Allah Maɗaukakin sarki ya fito miki da miji nagartacce wanda iyayenki suka yadda da addininsa da ɗabi'unsa, aka daidaita ki auren ki, ki zauna lafiya a ɗakin mijinki, wannan ƙarin daraja ne a gare ki. Nakan ga beken tunanin wasu matan da za su ga a'a, Ni fa ba yanzu zan yi aure ba, ni sai na kai shekaru kaza, ni sai na mallaki gwalaye kaza, ni sai na mallaki abu kaza, abu kaza. Wance miki lokacin yana ta jiran ki? Babu. Na san dai ta iya yiwuwa wadda take da aure da wadda ba ta da aure, damar da za ta samu ta mai da hankali akan abubuwa da suka shafi karatu da yau da gobe akwai bambanci. Wataƙila za ta iya zarce miki, amma ba ku san akwai waɗanda kuma suke da auren suka zarce wa dubbai wanda ba su da auren ba. Akwai ko babu? Da haka ba shi ne matsala ba. Ba shi ne matsala ba. Ke dai in kin yi ko menene da kyakkyawan niyya, kin sanya cewa Allah Maɗaukakin sarki zai shiga cikin lamarin ki, to Allah zai taimake ki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan an zo neman auren ƴaƴayen wanda kuka yarda da addinin sa da ɗabi'arsa, to ku aura masa. Kin aura masa mai manzo Allah ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. In ba a yi ba, fasadi zai yawaita a ban kasa, kuma gashi muna gani. Wannan ra'ayin riƙau ɗin da ake a ce sai an gama digiri, sai an gama kaza, sai an gama kaza, kuma an hana ta halattacciyar hanya, kuma ana bi ta gefe ana yi gurɓatacciyar hanya wadda take haifar mana da masifu daban-daban da muke faruwa, wanda muke ganin yana faruwa a cikin al'umma. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Nasiha ta ta tara gare ki shine ki mai da hankali akan abin da ya shafi ilimin addini, domin da shi ne rayuwarki za ta haskaka. Da shi ne za ki fahimci menene abin da Allah Maɗaukakin sarki ya samar da ke a ban ƙasa domin sa, sannan kuma ya za ki aikata wannan abu. Da shi ne duk wani alkhairi da kike tunanin za ki samu, za ki samu. Kada ki tafi ilimin boko ga baki ɗaya ki raja a can ki bar abin da ya shafi addinin ki, wannan kuskure ne. Yanda kika ba wannan muhimmanci, shi ma wannan ki ba shi muhimmanci gwargwadon iko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya bi wata hanya, wani gwadabe wanda yake neman ilimi a cikinsa, Allah Maɗaukakin sarki zai sauƙaƙa masa hanya wadda zai nemi aljanna a ciki. Da haka karki haramta wa kanki hanya ta neman aljanna saboda wani abu wanda kika fifita na abin da ya shafi duniya. Nasiha ta ta 10, ki ji cewa duk inda kike Allah Maɗaukakin sarki yana ganin ki, ba za ki ɓuya a gare shi ba, ba abin da za ki aikata ko daidai na kifta ido ne wanda Allah Maɗaukakin sarki bai sani ba, domin shi alhayyu alqayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Yana nan da mala'iku da ya wanzar a tare da ke, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ki ji wannan, ki gina wa kanki wannan ganuwar, wannan katangar ta tauhidi a zuciyarki da cewa duk abin da kike Allah Maɗaukakin sarki yana kallon ki, yana jin ki, yana ganin ki, kuma ana nan ana rubutawa. Kar ki ɗauka dan kin zo makaranta shikenan kin bar idon abba da umma ko baba da mama, ba mai ganin ki a cikin waɗanda kika taso a gaban su ko suka isa su ce miki an zo jami'a gidan yanci ko da ake cewa shikenan ki zo ki shimfiɗa, ki tsoma 10 ki wanke biyar, ki duk abin da kika ga dama, kina ganin babu mai kallon ki. Allah Maɗaukakin sarki yana sama yana ganin ki, kuma wallahi iyayenki matuƙar sun yi tarbiyyance ki abin da yake na alkhairi, kika zo kika juya kika aikata akasin haka, Allah ba zai kama su akan wannan ba. Kuma kin kai matakin da ake rubuta miki fari da baki, in kin yi daidai za a rubuta miki, in kin yi akasin shi ma za a rubuta miki, kuma za a yi miki hisabi akan wannan. Da haka ki ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, ki gina wa kanki kariya ta abin da ya shafi jin cewa duk abin da nake aikatawa Allah Maɗaukakin sarki yana kallo na, kuma yana da aljanna da zai sanya bayinsa nagartattu a ciki, yana kuma da wuta wanda zai sanya bayinsa waɗanda suka saba mishi. Lakin alladhina ittaqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyatun tajri min tahtiha al-anhar wa'da Allahi la yukhlifu Allahu al-mi'ad. Allah baya saba alƙawari. Abinda duk ya alƙawaranta wa bayinsa, matuƙar sun yi wannan abin, to za su dace da wannan sakamako cikin ikonsa da buwayarsa. Nasiha ta ta gaba shine lallai ki sani cewa dukkanin wata shiriya da za ki samu a cikin rayuwarki tana a cikin Alƙur'ani ne da abin da Alƙur'ani ya kunsa. Da haka kar duk wani karatu da za ki ya ɗauke miki hankali da ba ma wa Alƙur'ani lokacinki. Ko yaya ya zamanto kina da wani tsari, duk ƙanƙantar shi, duk ƙurewar lokaci, ki tsarawa kanki cewa lallai kina da wani kaso a Alƙur'ani a cikin rayuwarki.
Domin a cikin shi za ki samu waraka na abubuwa da dama wanda kika iya riskar su ma da wanda baki riska ba. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatan lil mu'minin. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Duk wani abu da zaki tattara, duk wani abu da zaki ga kin samu na ci gaba, idan ya zamto kin raba layi da Alƙur'ani, to wallahi za ki samu aminci da nutsuwar da ake buƙatar ɗan adam ya samu. Ko da kuwa ke kin ji akwai wannan aminci, akwai abin da Allah madaukakin sarki zai tambaye ki ya haramta miki shi. Da haka ki sa ma wa kanki rabo na Alƙur'ani, a cikin shi akwai shiriya, a cikin shi akwai waraka, a cikin shi akwai haske. Kuma ba sharaɗi ba ne ba na cewa idan ni yar boko ce sai na raba hanya da Alƙur'ani sannan boko na zai cika. Ba inda aka rubuta wannan sharaɗin. Ba inda aka ce sai na rabu da addini na sannan zan zama yar boko. Don haka ki yi ƙoƙari ki kula da wannan. Abu na gaba shine lallai a matsayin ki na mai tsada ɗin nan dai da nake ta faɗa tun farko, ke mai tsada ce addinin musulunci, mai daraja, kar ki yarda ki zamanto baiwa a gurin waɗanda su ba addini ba ne ba da samun manufa a rayuwa ya dame su. A gurin wanda watakila ma ba su yadda da Allah ba, ballantana su yadda akwai wani sakamako, wuta da aljanna. Waɗannan wanda kullum ba su da aiki sai fito da abin da ya shafi yayi, abin da ya shafi wani abu na musamman da ake ganin shi wai ci gaba ne a cikin al'umma. Yau an fito da wancan ɗinkin, gobe an fito da wancan style ɗin wancan rigar, jibi an fito da wannan kayan da za a sa. Kaya waɗanda suke ta iya yiwuwa galibi ma babu koyarwa ko sharuɗa na addini a kansu. Kaya ne waɗanda kafirai aka sani ma watakila suna sanyawa a jikinsu. A kawo mana a wanke tunanin matasan mu, a nuna musu wai a nan ne ci gaba, a nan ne wayewa take, a nan ne in kika saka za a san ki yanzu kin haɗu ko kin kai wani bigire. Kin mai da kanki baiwa, kina mai biyar kullum tsammanin ki da idon ki yana kan menene ya fito sabon yayi ni ma a gani a jikina. Kin zamo baiwar fashion designers. Siyi abu, ki kashe kuɗi, ki siya, ki saba wa Allah, gobe, jibi, gata sun ƙara fito da wani, sun mai da wannan tsohon yayi, kin ƙara ajiyewa, kin ƙara musu. Shikenan kullum ke a rayuwarki kina ta aiki, kina ta gaba, kina ta gaba a cikin abin da a ƙarshe sai a rasa me manufar. Manufar ita ce wai burgewa, wai a ga na yi kyau, wai a ce a guri na aka fara gani. Shikenan. Kuma duk yanda aka ce a gurin ki nan aka fara gani, idan duk garin Azare za ta ce a gurin wancan aka fara ganin riga, ba shi lokaci. Da an kwana biyu an yi wata, an manta a gurin ki aka ga waccan. Wataƙila ɗaiɗaiku ne in ana labari za a tuno a ce a jikin wancan aka fara gani, amma da an ɗau lokaci fa an manta. Shikenan, wannan abin da ke da aikin ki kun riga da kun wuce, amma yana nan a rubuce a cikin littafin. Da haka kar ki mai da kanki wannan. Abu na gaba, ina ganin wurin 13 kenan, shine ɗan adam ki sani cewa yana samun dace a rayuwarsa ne da albarka a cikin rayuwarsa gwargwadon yadda ya bi Allah Maɗaukakin sarki, sannan kuma ya biyayya ga mahaifansa. Duk wani alkhairi da kika gani ɗan adam yana samu na ci gaba, to in kika bincika, kika bincika, za ki ga wannan mutum yana da wani kyakkyawan alaƙa akan abin da ya shafi tsakaninsa da mahaifansa. Da haka a matsayinki na ɗiya wadda take da iyaye, ki ƙoƙari ki kamanta biyayya da kyautatawa ga iyayenki. Suna raye ko ba sa raye? Ba sa raye, suna da haƙƙi na ki musu biyayya ta hanyar sadar da zumuncin waɗanda suke zumunci da su idan suna raye. ‘Yan uwansu ne na jini, abokan rayuwa ne, aminansu ne wanda ake tare. Ki musu kyautayi, ki mutunta su, ki darajta su, kina jin cewa Allah Maɗaukakin sarki ya kai ladan ga mahaifinki. Ki yawaita yi musu addu'a, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ki yawaita nema musu gafarar Allah Maɗaukakin sarki. Hadisi ya inganta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bawa mumini a gidan aljanna sai ga an ɗaga darajar shi an kai shi can ƙololuwa, sai ya ce, ya rabbi, anna li hada, daga ina na samu wannan? Ni na riga da na mutu, rayuwata ta ƙare, amma garin yaya kuma nake ta ganin al'amura na suna sama ana ƙara ɗaukaka daraja? Sai a ce mishi, istighfari waladika lak, da istighfarin da ɗanka yake yi maka, neman Allah ya gafarta maka zunubanka da laifukanka da Allah Maɗaukakin sarki yake da iko ya gafarta maka, ya yafe maka, ya roƙa maka wannan ɗa ya yafe maka, sai Allah ya ɗaga darajar ka, ya ɗaukaka sha'aninka. Da haka karki ma wa iyayenki rowa na abin da ya shafi ladabi da biyayya. Wannan yana daga cikin sirri mai girman gaske A rayuwa na yadda za ki ci gaba, ki samu nasara, ki samu ɗaukaka a duk abin da kika sa a gaba. Kuma duk wanda yake nufin ki da mugun nufi ko yake so ya karya ki, wallahi sai ya kasa gane ta ina zai miki, saboda kin zauna da iyayenki lafiya. Nasiha ta 14 shine ki yi ƙoƙari ki kula da lokacinki, ki kuma ba shi muhimmanci. Lokaci yana da tsada a rayuwar ɗan adam baki ɗaya. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa, ya kai ɗan adam, kai ba komai ba ne face kwanaki. Duk da kwana aka wayi gari, aka yi na aka tafi, wani daren ya kuma zuwa, lokacin ka ne ya tafi. Kai ne kake raguwa, kake raguwa, kake raguwa, amma da yawa ba ma farga. Muna ga kamar kawai rayuwar tana tafiya haka haka, kuma ba wanda yake da sani na lokacin da zai tafi ko yaushe rayuwar za ta ƙare, babu. Ana nan idan alkhairi, alkhairi, alkhairi idan ta zo, a kanta za a datse. Idan sharri, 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 sharri idan ta zo, a kanta za a datse. An shirya ba a shirya ba, an so ba a so ba, haka nan dai za a tafi. Ke kuma Allah bai halicce ki dan ki sharholiya, ki wasa a duniya kawai ki ta shiriri ba. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Shin kun tsammaci haka nan kawai aka halicce ku? Allah madaukakin sarki ya ce mun tsammaci cewa kawai haka nan aka samu da mu, ba wata manufa, ba wani dalili, kuma kuna tsammanin ba za ku koma ga Allah madaukakin sarki ba? A'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, diga digan bawa mumini ba za su gushe ba ranar gobe kiyama sai an tambaye shi akan wasu abubuwa. Daga ciki na farko shine zamanto sai an tambaye ka akan shekarun da Allah madaukakin sarki ya maka, me kai a cikin sa. Ya Allah, hira da chatting, zama da ƙawaye, yawo a layi, yin kaza, yin kaza, shine amsa? Dole ki tanadi amsa muhimmiya da za ki bayar akan lokaci da damar da Allah madaukakin sarki ya zaɓe miki ko ya samu miki. Nasiha ta 15 a gare ki shine ki yi ƙoƙari kar ki zamanto mai duhun kai akan abin da ya shafi me yake gudana, yake kaiwa, yake dawowa a duniya. Zamantowar ki mai addini, mai kamun kai, mai mutunci, mai neman ilimin addini ba yana nuna shi kenan ki bar kanki a tukunya ba. Dole ya zamanto kina da fahimta ta rayuwa, me yake zuwa, me yake dawowa, ya ake yin dabarbarun kaza, yaya mace za ta yi a gidanta idan matsala kaza ta taso, ya zan yi in yi maganinta, ya zan yi in tarbiyyanci 'ya'yana, ya ake amfani da wannan mashin ɗin da ya fito, me ake nufi da shi, ya zan yi in gane wannan abubuwan na ci gaba. Kar ki zamanto kawai ke kina nan kin rufe kanki, ke in ana yin abu kawai sai dai ki ta kallo kamar ana yin rumuz, ana faɗan wasu formula wanda ke baki da fahimta a kansu. Ana so mace ta zamanto wayayya abin da yake zuwa yake zuwa a cikin rayuwa. Da wannan ne in ta haɗa da abin da ya shafi addini ya zamanto mata jagora, sai ya zamanto ta samu rariya ta tace alkhairi da sharri na duk abin da zai zo a rayuwa. Amma in baki san abu ba, ta iya yiwuwa ya zo ya shige ki ma ta fuska ko ta ƙofar da baki sani ba, sai ya cin miki ya gurɓata ki. Amma in kin san me yake faruwa, kina da wayewa ta abin da ya shafi addini da rayuwa, kina da wayewa ta sanin ɗabi'u da zamantakewa, kina da wayewa ta sanin halayyar ɗan adam, kina da wayewa ta ci gaba da yake zuwa, menene ya zo da alkhairi mu karɓa, menene ya zo da sharri mu bashi, menene za mu iya juya shi idan ya zo an nufe mu da shi da sharri mu mayar da shi alkhairi. Wayoyin nan na hannunmu, waɗanda suka ƙirƙire su suka samar da su, in suna nufin ci gaba da sauƙaƙawa ɗan adam, suna da wasu manufofinsu a ƙasa. Kuma daga cikin manufofinsu shine gurɓata tunani na ɗan adam da kautar da shi daga abin da zai sa a gaba na manufa da ci gaba. Kuma al'ummar musulmi tana daga cikin kan gaba-gaba na wanda ake nufata da wannan manufa ɗin. Mu da wayoyin nan suka zo mana yanzu, sai ki zauna ki tunani, ga wayan nan, ya zan yi in yi amfani da ita ni in sana'anta alkhairi da ita, in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza. Wannan da shi ne za ki zamanto mai ƙirƙira, mai taimaka wa kanki da abin da ya shafi addini. Da haka shi yasa da wannan nake ce miki a nasiha ta 16 gare ki shine waɗannan wayoyi ki ɗauke su a matsayin ba abu ba ne ba da za ki jingina rayuwarki a kansu 100%. Abin da ya shafi yanar gizo abubuwa ne da suke buƙatar lallai mutum sai ya yi taka tsantsan na gaske a kansu, musamman ga mu mata. Musamman ga mu mata, saboda mu masu rauni ne. Wata da wannan wayar yanzun nan za a yi wa rayuwarta rugurgun da ba za ta tashi daga koma komawa irin baya. Aure nawa ya mutu saboda waya? Mata nawa suka rasa mutuncinsu da alfarmarsu saboda waya?
Mata nawa ne saboda hoto, saboda bidiyo, saboda sauti da za su yi a waya, idan ya fita shi kenan mutuncinsu da na iyayensu da na haularsu ma gabaki ɗaya ya taɓu, duk saboda me? Saboda waya. Da haka sai mun yi taka tsantsan a kanta na gaske. Kar ta ci mana lokaci akan abin da ba zai amfanar da mu ba, sannan kuma ba ita kaɗai ba ce ba rayuwarmu da za mu mai da hankali akan ta 100% a dukkanin lokutan mu, sai mun yi ƙoƙari mu yi amfani da ita akan abin da yake na alkhairi. Abu na gaba wanda yake shi ma mai matuƙar muhimmanci da zan ja hankali akan shi shine abin da ya shafi harshe. Allah Maɗaukakin sarki cikin ni'imar da ya mawa bayi shine ya sanya hanya da za mu sadar da saƙon da yake cikin zukatan junanmu ta abin da ya shafi hanyar furtawa, ma'ana faɗan kalmomi waɗanda mutum zai faɗa ɗan uwansa ya fahimci me yake so ya isar masa. Mace musulma ta ƙwarai har kullum tana zamantowa ba ta sakin harshenta sakaka cikin abin da yake zai iya zamanto mata damuwa. Ta yarda da cewa lallai da harshen nan za ta iya samun ɗaukaka a gurin Allah Maɗaukakin sarki, sannan kuma da harshen nan za ta iya samun hasara da tabewa. Hadisi ya inganta daga Abi Hurairah radiyallahu anhu inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Innal abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillahi la yulqi laha balan yarfa'uhu Allah biha darajat." Bawa zai furta wata kalma wadda take a cikin wannan kalmomi da ya faɗa, a cikin wannan magana da ya akwai abin da yake yarje wa Allah Maɗaukakin sarki ne, yardar Allah ne a cikin kalmomin nan nasa. Wataƙila ya faɗa ma bai mai da hankali a kansu, bai ɗauka shi ya yi wani aiki babba ba, amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka darajarsa saboda wannan kalma da ya faɗa. Kamar yadda wa innal abda la yatakallamu bil kalimati min sakhatillahi la yulqi laha balan yahwi biha fi jahannam. Bawa zai furta kalma a bakinsa wadda a cikin ta sabo ne ga Allah Maɗaukakin sarki, rashin neman yardar Allah ne, rashin ladabi ne ga Allah, muzantawa ne akan abin da ya shafi addini da shari'a, kuma yana ganin ba komai ba ne ba, amma sai ta dilmiya shi a cikin wutar jahannama. Allah ya kiyashe. Shi sa mai hankali sai ya zamanto tana taka tsantsan me za ta furta, me za ta ce, kalmominta su zamanto kalmomi ne na gaskiya, domin abin da aka san muminai da shi shine su mutane ne masu gaskiya. Duk abin da za su furta yana daga cikin alamun cewa wannan mumini ne na ƙwarai shine ba zai yi ƙarya ba, zai faɗi abin da yake na gaskiya. Shi sa gaskiya take zamantowa ɗan adam wani ado na musamman, wata alama da take bambance shi da shi da wanda yake ba shi ba. Mutumin duk da yake da gaskiya a cikin al'amuransa, ana sa ran cewa lallai ya kama turba da hanya da za ta tseratar da shi daga azabar Allah ranar gobe kiyama. Wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaquna lahum ma yasha'una inda rabbihim dhalika jazaa'ul muhsinin. Haka Allah madaukakin sarki ya ce. Idan kin tashi yin magana, ki faɗi gaskiya. Allah ya umarni ga mata inda ya ce wa qulna qawlan ma'rufa. Malamai suka ce ma'anar alqawlul ma'ruf shine magana wadda take ta dace da zahiri, magana wadda in kin faɗe ta to ba za a zo a bincika a ga saɓanin abin da kika faɗa ba. Magana ba za ki faɗe ta ta jirwaye da kamar wanka ko kumbiya kumbiya ko munafunci ko wani abu. Duk abin da za ki faɗa a san ke gaskiya ake ji a tare da ke. Shi sa Allah madaukakin sarki ya kira ga bayinsa mu'minai da su kasance a tare da masu gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Masu gaskiya Allah kira yake ma a zamanto tare da su, saboda ana maka fatan ka samu alkhairi ka kuma kwaikwaya daga gare su. Ki zamanto mace mai magana da gasken gaske lokacin da duk zaki magana da wanda yake ba mijinki ba. Kar ki zamanto mai karya sauti, mai rangwada, mai yanga, mai shagwaba, mai waye mai waye cikin abin da zai buɗe ƙofa ta fitina. Allah madaukakin sarki ya ce fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Wasu sun ɗauka karya murya ba komai ba ne, rangwada a murya ba komai ba, ko kin sa hijabi kin shiga ta kamala kin kaza kina wannan kina aikata ba daidai ba, domin kin saɓawa umarnin Allah madaukakin sarki. Ki kare harshen ki akan dukkanin abin da yake mummuna cikin abin da addinin musulunci ya hani da ya zamanto an gadar da shi akan harshe. Kar ki zamanto mai musu, mai jidali, mai faɗa, mai hayaniya, ki riƙa wani alfahari, ni ba a nuna min ɗan yatsa sai na karya, ni da ka ce kula zan ce to ni abin alfahari a wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa shine shugaba na Gida a can ƙololuwar tsakiyar aljanna na wanda ya bar musu da jayayya, ko da ko yana da gaskiya. Ko da ke ce da gaskiya, ɗabi'ar musu da ai ta hayaniya da ke akan abu ba ɗabi'ar kirki ba ce, musamman kuma a matsayin ki na mace. Ki zamanto baki siffanta da duk wani nau'i na datti na harshe da aka hani ɗan adam musulmi ya kasance yana gudanarwa akan harshensa. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. A cikin wannan aya Allah madaukakin sarki ya yi hani ga bayinsa muminai akan wasu ɗabi'u waɗanda suke munana da ake gudanarwa da shi. La yaskhar qaumun min qaum, kada wasu ɓangare na mutane su zamanto suna habaici, suna yada zance, suna rainuwa ga wani ɓangare na mutane. Asa an yakunu khairan minhum, ta yi wa waɗannan da kika raina in kike ganin su ba kuma yi ba, kuma wataƙila sun fi ki alkhairi a gurin Allah madaukakin sarki. Malamai suka ce saboda wannan ɗabi'a galibi takan fi yawa a cikin maza, mata, sai Allah madaukakin sarki ya ƙara kware mana misalin na daban, wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhum. Da Allah ya bar wancan umarnin kaɗai da ya da lamirin maza, mata duk suna ciki, domin wannan shine ɗabi'a ta nusus na shari'a. In Allah ya umarni da ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ko aka yi umarni da lamirin da mata da maza duk suna ciki, sai an samu dalilin da ya cire mata din da ciki. To da an bar shi a haka yayi, amma sai aka ƙara jaddada mana saboda mu kan mun ƙware a wannan habaici, kyafuce, bakar magana, ya da zance, jirwaye da kamar wanka, zinde, menene wannan duk halin mata ne. Kuma baya daga cikin ɗabi'u da addinin musulunci ya yi umarni ko ya kwaɗaitar da cewa ɗan adam mumini ya kasance. Idan haka kar ki zamanto kin siffanta da wannan, kar ki zamanto duk inda za a yi gulma da riba da cin naman wata kina wannan gurin. Wannan yana cikin abin da yake gadarwa da ɗan adam dakushewa a cikin al'amuransa na rayuwa. Kawai ki zamanto ke ɗabi'a ki a zauna a buɗe fayil ɗin wanci, ai ta yi kaza, ai gidansu an yi kaza, ai kaza, ai kaza, bayan Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithm wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Da ka karki zamanto cikin masu cin naman mutane, masu zama da wance ta yi kaza, wance ta aikata kaza, wance halinta kaza, wance kaza, wance kaza, ba ke ba wannan. Ki tsarkake harshen ki daga duka irin waɗannan abubuwan nan, ba ke ba annamimanci, ɗaukan zancen can ki kai can. Wannan kan mata sun ƙware a wannan fannin, sai wadda Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. In dai za a haɗu mata uku, biyar, 10, to sai an samu amma zai masha'in binami, ka ɗauki na waccan ka kai wancan, a haɗa waccan, ki ji faɗa ya kaure kawai a rasa daga ina, kuma tana nan a ciki, ta san yadda ta saƙa ta bi wancan lungu da wancan saƙo ta kai abin da ya kai. Don haka zaman ku da kuke yi na karatu, kar ki cutar da ƴan uwanki ta hanyar kunna fitina da faɗan abin da yake ba zai zamanto alkhairi akan abin da ya shafi abin da za ki furta ba. Ki zamanto harshen ki tsarkakakke ne, ba yasasshiyar magana a ciki. Allah madaukakin sarki ya ce qad aflaha almu'minun, bayan sa mu'mini sun rabauta. Kamar mai tambaya ya ce su waye mu'minai, me sifofin su, ya za mu gane su? Sai ce alladina hum fi salatihim khashi'un, su ne wanda a lokacin da suke yin ibadar su ta sallah suna tsaida hankalinsu su nufaci Allah madaukakin sarki, ba sa haɗa sallar su da tunanin duniya da abin da ke cikin ta, sun mai da al'amarin su gabaki ɗaya ga Allah. Walladina hum 'anil lagwi mu'ridun, su ne wanda dukkanin wani yasasshen zance to ba sa wurin, sun ma juya mai baya. Duk wata magana wadda ba za ta amfana da ke, wata magana wadda take mummuna, wata magana wadda wataƙila dalilin yanayin zamantakewa ko zamani ya zo da abu, ki zamanto kina kanta, kina faɗarta a bakinki, wannan ba a so, baya daga cikin halin mumini. Duk wani dalili da zai gadar sakin harshe yana da iyaka, yana da iyakoki da addini ya sanya da ya kamata a kare wannan, ko da ko a gurin koyar da addini, ballantana kuma wani abu wanda yake aka san addini. An muka ɗauki misalin yadda mata sahabbai suke zuwa su tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi hukunce hukunce na addini. An su ci, ya Rasulullah, Menene kaza, menene kaza, cikin abin da yake akwai nauyi mace ta furta, sannan akwai nauyi namiji ya ba da amsa akan wannan. Za mu ga cewa akwai darasi amaliyar na koya mana tarbiyya ta harshe. Dan ina yin tambaya akan abin da ban sani ba na addini ba laifi ba ne, amma zai zamo laifi idan ya zama to zan yi amfani da lafuzza na rashin kunya, na rashin karanta. Wannan idan ana magana akan abin da ya shafi addini kenan, to ina ga abin da yake akasin haka. Da haka ba hali ba ne ba na ƙwarai ya zama to kina mace musulma harshen ki a sake, kowace magana za ki faɗa, maganar rashin kirki, rashin kamun kai, wataƙila ma maganganu na batsa ko makamancin wannan. Ki yi ƙoƙari ki tsarkake harshen ki daga wannan domin ki shiga cikin bayan Allah waɗanda suke mumini. In ya zamanto kin juyawa Allahu ya sashen zance baya, to me zaki yi? Allah ya riga da ya samun miki ko ya tanadar miki abin da ya kamata ki mai da hankali a kansa, shine azzikr, ambatan Allah madaukakin sarki. Wannan shine nasiha ta 19 a gare ki, ki shagaltu da ambatan Allah madaukakin sarki a kowane lokaci. Nana Aisha radiyallahu anha an tambaye ta akan ya manzo Allah yake ambaton Allah, ta ce yana ambaton Allah a kowane lokaci. Duk wani abu da zaki ya zamanto in kin samu faragar lokaci, kina zaune ba abin da kike yi, ce ni na ma rasa me zan yi, a'a a'a, ki zamanto mai ambaton Allah. Zikirin safiya da maraice kai ya kubce miki, na kwanciya bacci da tashi daga bacci kai ya kubce miki, cin abinci, gama abinci, shiga bayi, fitowa bayi, sanya sutura, in kin ga wani abu kyakkyawa, duk abin da zaki yi, daidai da hawa mota ko hawa abin hawa, addini ya tanadar miki zikirin da zaki. Ki yawaita istighfari da ambaton Allah. Allah madaukakin sarki cewa zakirina Allah kathiran wa zakirati a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran azima. Karatun nan ma da kike yi, in yana baki wahala, in yana kunshe miki, ki ji wani lokaci kin rasa yaya ne ni karatun nan ya ki shiga kaina, wallahi ki ambaci Allah za ki samu mafita. Duk wani abu da kika sa a gaba a rayuwa kika ga ya wahalshe ki, yana neman ya gagare ki, ki ambaci Allah. Ina aka samu wannan? Na Fatima radiyallahu anha, yar gata, yadda ta fi kowace gata ma ya gata a duniya. Ta je gurin mahaifinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, take tambayar shi cewa an samo ribatattun yaƙi, ita ma a bata wani abu daga ciki, saboda hidimar gida da ayyuka sun mata yawa suna wahalshe da. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bata wani laƙabi na musamman. Malamai suka ce a nan sai ku fahimci ashe duk yadda aiki ya maka yawa, in ka yi riko da wannan zikiri to za ka samu sauƙi a cikinsa. Ko da aikin a zahiri ya yawa, sai Allah ya sahale maka, ya sauƙaƙa maka yin wannan aikin ba tare da ka gaji ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita lokacin da ya je ya same ta da mijinta Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, ce idan kuka zo za ku yi bacci to ku yi Allahu akbar 33, subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, ya fi muku alkhairi akan wannan baiwa ko bara da zan zo in ba ku ya taya ku aiki. Da haka ki riƙe ambaton Allah, za ki samu sauƙi a karatunki. A ƙarshe ina tunatar da ke a nasiha ta ta ƙarshe ta cikewa shine lallai waccan nasiha ta farko mu ƙara dawo da ita, mu ƙara rufe ta. Mutuwa tana tafe, rayuwa mai ƙarewa ce, duniya mai ƙarewa ce. Wa likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Idan lokaci yayi, babu wani abu da za a ƙara miki na lokaci. Ba za ki ce bari a jira ni, bari ni istighfari 10 ba, a jira ni bari in kyautata wa iyayena, a jira ni bari ni wa addini hidima, a jira ni bari nemi yafiyan mijina, a jira ni bari, babu wannan. Idan ya zo tafiya za. Da haka ki sa wa ranki wannan dan ya zama to duk abin da zaki a rayuwarki, idan wannan yana jagoranta ki, to zaki mai da hankali akan abin da zai amfane ki da abin da zaki tafi da lokacinki akan abin da yake bai kamata. Da haka da ɗan wa'annan takaitattun nasihohi guda 20 rak nake fatan Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya albarka a cikin su. Ina kuma yi muku dukkanin wani fatan alkhairi, sannan ina ƙara jinjina muku, ina ƙara nuna muku ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya muku na zaɓen ku da ya aza ku akan wannan turba ta kasancewar ilimin da za ku koya ilimi ne na hidimtawa al'umma. Idan kika kyautata niyyarki, kika kyautata manufarki, sai ya zamanto kin samu abin da yake na duniya, kuma kin samu kyakkyawan sakamako a wurin Allah Maɗaukakin sarki a kansa. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a iliminku, ya sanya albarka a cikin rayuwarku.
Hidima da ake sa ran cewa idan kun gama karatu za ku zo ku yi mawa al'umma da addini baki ɗaya, Allah ya karfafe ku a kyautata muku niyoyinku, ya kiyashe ku hasara da taɓewa da zamiya a cikin dukkanin abin da kuka sa a gaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.